Canjin ƙyaure, rayuwa ba abin horo ba.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene na salati haka? Aure ba sanarwa? Ki sani ina da labarin ki.
Na san kina da labari na. Kuma ganin ki ba alkhairi ba ne.
Wannan shine takina tun a secondary school. Zan tafi, amma zan kuma dawowa. Na bar ki lafiya.
Me yake damun ki? Ba kya bacci da rana. Ba kya bacci da daddare. Na rasa me yake damun ki. Ko akwai abin da yake damun ki ne, matata? Ba irin karakter da na san ki da ita ba kenan.
Ni nake damunta.
Wannan kuma wace ce?
Dan Allah ba ruwanka.
Ko ne masa bayanin wace ce ni?
Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri.
Daga ina kike? Ina tambaye ki daga ina kike, kina ce min yawo. Daga ina kike?
Abin da zan faɗa maka da shi ne, don Allah don Annabi ka yi haƙuri, ka rufa min asiri.
To in yi haƙuri da ni? Kin kulle gida kin fita. Ina tambaye ki daga ina kike kuma kina gaya min cewa in yi haƙuri. In yi haƙuri da me? Ko yaushe kika fara zama haka ne?
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Na'am Khadija, dan Allah na ce idan ba za ki damu ba ina so ki zo gidana yanzu, za mu yi wata magana ne mai mahimmanci.
Da wannan daren?
Eh.
To shikenan, ga nan zuwa.
Sai dan Allah ki daure ki zo. Ok, to sai kin zo, na gode. Khadija, abin da ya sa na kira ki, saboda na ga cewa yau mijina baya nan ne. Shi yasa na kira ki saboda mu wata magana mai mahimmanci tsakanina da ke.
To ina jin ki.
Don Allah ina so ki taimaka min. Wallahi na miki alƙawarin zan tattara duk kayan ɗakina na siyar, na mallaka miki kuɗin. In ya so shi mijina zan sanar da shi cewa an shigo an mana sata. Wallahi zan danƙa miki. Ni dai kawai ki rufa min asiri.
Halima kenan. Ai bana buƙatan komai naki. Domin duk abin da kike kirarin zaki mallaka min ina da shi har ma fiye da wannan. Ni dai burina in tona miki asiri. Ki fito titi ke ma ki ci gaba da yawo kamar yadda nake yi. Shine kawai burina. Da wani maganan ko kuma iyakacinsa kenan?
Babu. Dama kawai wannan maganar ne.
Zan iya tafiya?
Ya kamata ka yi gaggawar sanar da ni abin da ke shirin faruwa.
Baba, wallahi wallahi ni ma ban san wani labari da yake shirin faruwa ba. Ni ma ban san komai game da shi ba. Baba, wallahi ni ma labarin nake so in sani. Ban san wani labari ba baba. Wannan labarin shi ke min yawo a zuciya. Har yanzu so nake in san wani abu game da wannan labarin, baba.
Kana nufin kai ma baka san me yake faruwa ba?
Wallahi Allah ba, baba, ni ma ban san game da.
Salamu alaikum. Sannu, ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida? Baiwa Allah, na san baki san ni ba.
Eh, tabbas ban san ki ba.
Amma abin da yake tafe da ni, ya kamata a ce kin sanar da ni wannan muhimmin labarin da yake tattare da ke.
Labari?
Baiwar Allah, ni fa ban taɓa ganin ki ba. Ban san ki ba. Sannan ki zo ki tsare ni da cewa kina son ki san labari a gurina? Labarin da yake cikin zuciya na, idan lokacin bayyana shi yayi da duniya za ta san shi, to zan bayyana shi. Amma yanzu ni fita zan yi. Idan akwai abin da kika zo da shi bayan wannan, ki faɗe shi. Idan ku babu, to kin ga fitata.
Wato ba za ki iya sanar da ni abin da yake faruwa ba?
Malama, kin zo kin same ni na kulle ƙofa zan fita. Idan akwai wani abin da ya kawo ki bayan wannan, to ki faɗe shi. Idan ko babu, kin ga fitata.
Ba abin da ya kawo ni, dama dai wannan na zo in tambaye ki dan na ji me yake faruwa, kuma kin ƙi ki sanar da ni.
To ki gaida gida.
Malam, na je gun matan nan. Na yi na yi na gano labari, amma ya gagara na samu. Kuma da alama wannan labarin muhimmin labari ne. Kuma ga alama na ga matan nan cikakkiyar 'yar duniya ce, kuma ka san labarin duniya yana gun 'yan duniya.
Ni ina cikin tashin hankali. Ke kina cikin tashin hankali. Mahaifina yana cikin tashin hankali. Ya kamata mu kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Ba ni ba aure, ba canjin ƙyaure, rayuwa ba abin horo ba. Zuciya ba ta da ƙashi.
Kowa ya san kai mutumin kirki ne. Sannan kuma kowa yana yaba irin halaye naka masu kyau. Amma me yasa ka bar ɗanka ya haɗa zuri'a da wata kalan zuri'a?
Baiwa Allah, ban fahimci abin da kike nufi ba.
Malam kenan. Idan lokaci yayi, za ka san wace irin zuri'a ɗanka ya haɗa zamantakewa da su.
Baiwa Allah, ban fahimci inda labarin nan naki ya dosa ba. Ki mun bayani mana yadda zan fahimta.
Gaskiya ne, zuri'an da kuka haɗa kai da su a matsayin na zamantakewa na aure bai dace da ɗanka ba. Na baka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lahira ne kadai idan an je ba a dawowa, amma duk nisan gari da inda ka zurma kafarka sai ka dawo. Tantabara da 'ya'yanta biyayya sai dai a bar mata kurum. Gidan surukina, gidan surukina. Zaƙin miya da magi ya hana shi jin maganar kowa. Labarin ƙanzan kuregi haka yake jin kowa yana faɗa masa, amma shi a wajensa cewa yake gidan surukina gidan zamana, babu gudu babu ja da baya. Ta yaya za a shawo kansa domin da shi hayyacinsa?
Kai, yara zamani kaga abu.
Wannan ina ga abin da za yi.
Haka za ka yi ba, haka.
Oh, na fahimta haka. Kai, yarinyar nan Allah ya ba ku zama lafiya da
Wato.
Shin inda ya ziyarta gurin zama ne ko kuma gurin gudu ne? Gidan surukina, gidan surukina. Masu iya magana na cewa idan ka shigo gari to ka saurari duka kawai, in ku ga kowa da jela to samu tsimma kai ma ka ɗaura. Gidan surukina.
Sai na dawo ba.
Karo kuna ɓannan kuɗi. Ah, wa'annan kuma fa. Ina kwanan ku?
Ai Abba, TV ce wannan.
Gidan su wannan lahirar. Nan gidansu ne kullum ba sa rabo da sai da dambu da rama. Ba dangwalawa.
Honey.
Wallahi ita ce. Wallahi kankana ce.
Ji fa abubuwan da ka ci jiya, kuma yanzu tun da safe da farar safiya ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka sa a gaba sai ci kake.
Ha.
Haba Abba.
Ke bari ki ji in gaya miki, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suna na asibiti, so ake a ga mutum ya ci ƴan wannan, ƴan wannan, a ga ya sa a baki ana alhamdulillah.
Nai baƙi suka tarar da mahaifina yana irin wannan cin abincin, baka kunyatar da ni ba.
To kan da ci so yunwa ta kashe ni shikenan sai a zo a binne ni.
Ba ina nufin yunwa ta kashe ka ba, Abba, ka ci a hankali yanda zai ƙosar da kai. In ma baka ƙoshi ba za a ƙaro maka, amma irin wannan haɗama haka, Abba.
To kin fi so idan ka haka?
Yawwa Abba.
Kamar mara lafiya? Alkur'an ƙarya kike.
Dan Allah Abba kar ka ƙara.
Allah ya azurta ubanki da lafiya, amma kuma sai bakin ciki zai biyo baya. Kwana na ɗaya a gidan nan kin fara min hasada. Jiya zan figi kaza, mutumin nan yana aban min, aban min, amma kin sa hasada a ciki.
Gidan Surukina, Gidan Surukina. Mashiryin wannan shirin Sani Igwe, labari da tsarawa Hafizu Uba, wanda ya bada umarni Hafizu Official. Gidan Surukina, Gidan Surukina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na safe a tashar mu ta YouTube mai suna Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa, da zarar mun sake shi zai zo muku cikin waya ku kai tsaye.
To.
Abba.
Baba. Baba wannan. Baba wannan.
Abba, wannan kayan kuma fa.
Ah, to ba kun ce ba na wayewa ba kuma ina ta yawo da kaya ɗaya? Ai zuwa ne na je can na gansu ana ta jerawa ana siyarwa.
Kawai baba dan kaga kaya sai ka je ka siya kaya irin wannan na yara.
Gaskiya.
Ai na ga gidan nan ne, Allah saka da alkhairi yaro. Yawwa, sai an jima.
Na kandala a wannan tawa.
Ai rasu.
Ta rasu kandala?
Wallahi gun haihuwa kan ya fito ya fi sati tana yawo da shi haka. Har aka fara bashi kunu. Ya fara shan madara tana ta yawo da shi. Ya
ɗauko jaka Abba mu je ciki. Ba
Ko ni kawan nan tawa ce ta rasu kandala.
Allah sarki, ba komai, Allah ya ji kanta.
Gidan Surukina, Gidan Surukina ta taburza da tashin hankali a gidan surukansa. Shin ya take kayawa kuma ya za a kare? Gidan Surukina.
Me kai wa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka?
Kar ka rufe idanuwanka, ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi, domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
Shi isa ni gaya maka Alhaji, ni ba san wannan haɗin nake yi ba. Ina ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Abba kai haƙuri, amma ne maka alƙawarin a bani sati biyu insha Allah zan nemo suna duk inda kake.
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa.
Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake, ka tozarta na a idan duniya da idan jama'a.
Na buɗe gidan gala a Sabon Gari, na buɗe gidan gala a Wudil, amma kaf ba a takura min ba sai da na buɗe a gari na, a ƙasata.
Tun da matarka ta bar gidanka ban taɓa jin ɗuriyarta ba har yanzu nan.
Tuggun Soyayya shiri ne daga kamfanin Hausa TV.
Wai sai an bincika dole ne a bar wannan zancen mana.
Ko ƴar bera ce ka sake shi ya tafi, ai ka nemo shi.
Tuggun na Soyayya. Wannan shiri ya ƙware gurin yadda ake zaburar da masoya da irin yadda ake raba masoya, sai a cikin wannan shiri Tuggun Soyayya.
Ba na buƙata, domin na san abin da kika dafa.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
Amma ke mutum ne banza ce Husna.
Amma ya kamata ai ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Kin ga, idan za ki faranta min ki faranta min, idan ba za ki faranta min kawai tashi in ta.
Allah ya wuci zuciyanka sanyin raina.
Tuggun Soyayya.
Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
Ki maza maza ki zo. Ji.
Aiki nake son baka. Ka kai min wasa don ban taɓa baka aiki irin wannan ba.
Kada da ya manta, wannan shiri zai ke zuwa muku daga ƙayataccen YouTube channel ɗin nan da kuka fi sani Hausa TV da Abba Online TV za su ke haska muku wannan ƙayataccen shirin da kuka fi sani Tuggun Soyayya.
Wai ke malama, lafiya zaki da mutane da kiran waya suna tsakiyar hutawa?
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai wanda zai lalata ta kuma ya yaudare ta.
Lafiya kike kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka.
Ko ƙarfe na zan dawo, idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
Tuggun Soyayya.
To haƙuri za ka yi Alhaji, ni ma tun da ka zo ai mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan.
Kai kai, a ba a yi haka ba, saboda jiya gaba ɗaya an shafa bayan na da amoniki, ba zai yiwu kuma in zo in ballo ruwa ba ko.
Ina so zan baka wani aiki ne.
Wanne ne ɗakin ne naki?
Idan har ka yi min aiki mai kyau, zan iya biyan kamar har 40,000.
To ki bar ƙofa abu. Tuggun Soyayya zai na zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. A duk sati za ku ga episode ɗaya daga cikin shirin Tuggun Soyayya.
Da ina da dama da zuciyata, da na haramta mata son Jummo. Dan son Jummo yana nema ya zama ajalina.
Me yasa kake kai soyayyarka inda ba a karɓe ka ba?
Don mahaifiyata ba ta rayu. Mahaifiyarki da mahaifinki kuke ƙoƙari ku haɗa kai da ku ci amanata.
Wannan alƙawali tsakaninka da iyayena ne, ba da ni ba. Ni fa ban san da wannan alƙawalin. Ina da wanda nike so. Babu wanda ya isa ya sani auren dole. Kuma ba zan taɓa soka ba.
Tumba.
Ta watan to da.
Nan gida.
Masu iya magana na cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, a inda ba ƙasa nan ake gardamu kokawa. Laifin tankiya da 'ya'yanta daban, sai dai hukuncin ta yaya 'ya'yan akuya za su ɗebe shi. Sirbajo.
Haba yire am. Na wata gaɗa ka ummingo hakkillo maɗa bayan raran mi gaɗa maɗa. Fukkitin hakkillo maɗa.
Wallahi ban sani ba. Ko za ki taya ni neman sa?
To, ban gane ba.
Da sannu hankali za ki gane.
Sun ba shi lokaci da adadin ƙididdiga, idan ya cika alƙawari za su ba shi sukudan kyautar mata. Sai dai a ina gizo yake sakar? Bayan ya cika alƙawarkan menene yake biyowa? Sirbajo.
In baka fita sabgata ba, wallahi azimi zan karar da dangin ku kaf. Anani ko gimu ko ananayi.
Ya kamata a cikin samarin nan guda biyu ki fitar mana da guda ɗaya.
Ni fa na san wanda nike so.
Haba abokina, kullum ana haihuwan mata kyawawa a duniya. To menene za ka zo ka ɗaga hankalinka akan wata wacce bata son ka, bata san kana yi ba?
Kai dakata.
Turza turza da tashin hankali, ta ina ne inda jemar ta je ta dawo kuma aka yi hakan ba a samu ba? Menene ribar? Shin yana samun ko kuma ya ɗiba? Sirbajo. Mashirin ya shirin Haidar SK.
Ki ɗauki zaɓin da iyayenki suka baki. Kin san mu Fulani ba ma karya al'ada.
Duk rigan nan babu wanda ya isa ya aure ki inda har ina numfashi.
Ya zara takobinsa, ta zara na takobin, sai dai iyayen kashi suna bari a haɗu. Sirbajo. Tsarawa labari da kuma shiryawa Jiya Sharif, ba da umarni Jiya Sharif.
Ɗum biɗa ko?
Non bi umi.
To en gi'ay.
Eh?
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 7:30 na dare. Sai ku subscribe a tashar mu ta Sirbajo, da zarar mun fara saka muku shi zai zo muku kai tsaye.